Ya fara? Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Ma al-aqida al-islamiyya as-sahiha al-kitabi was-sunnah nabawiyya as-samha. Ci gaba da karatu da muke a littafi na al-aqida an-nabawiyya as-sahiha. Za mu tashi kan babi na at-tawassul wa talabu ash-shafa'a. Cikin wannan littafi na Mukhtasar al-Aqida al-Islamiyya min al-Kitabi was Sunnah as-Sahiha na Al-Sheikh al-Allama Dr. Jamil Zin. At-tawassul wa talabu ash-shafa'a. Tawassuli da kuma neman ceto. Malam ya ce ma hiya anwa'u tawassul? Nawa ne nau'i na tawassuli kuma menene tawassulin kansa? Tawassuli shine mutum ya nemi wato kamar riƙon ƙafa a yayin da zai isa zuwa kan wani waje. Akwai wanda shari'a ta yadda da shi, akwai wanda shari'a ba ta yadda da shi ba. Malai ce at-tawassul naw'ani, tawassuli kala biyu ne, mashru'un wa mamnu'un. Akwai tawassuli na shari'a, akwai tawassuli wanda mamnu'un aka hana. At-tawassul al-mashru', tawassuli wanda shari'a ta yadda da shi, huwa at-tawassul bi asma'illahi, shine tawassuli da sunayen Allah, wa sifatihi, da siffofinsa. Ya zama da ka nemi wani abu a wajen Allah, amma ka yi riko da kyawawan sunansa da daɗaɗen siffofinsa. Kyawawan siffofinsa da daɗaɗen sunayensa wajen neman wannan shine abin da kake kullum a attahiyya. Sai ka ce attahiyatu lillahi, daɗaɗen gaisuwa su koma zuwa ga Allah. As-salawatu lillahi, salati su koma masu kyau da sunaye masu kyau su koma zuwa ga Allah. Azzakiyatu lillahi, tsarkakan siffofi su koma zuwa gawa, zuwa ga Allah. Wattayyibat, daɗaɗan sunaye da siffofi su koma zuwa ga Allah. Shine Allah ya ce wa huɗu ila at-tayyib min al-qawl wa huɗu ila siratil azizil hamid. To kaga daɗaɗan sunaye da daɗaɗan siffofi, kaga wannan yana gengedi. Da daɗaɗan mene siffofi su koma zuwa gawa, zuwa ga Allah madaukakin sarki. Saboda haka tawassuli da sunan Allah da siffofinsa madaukaka, wal amali salih, da kuma aiki na ƙwarai, wannan tabbacacce ne. Kaga da kace wat tayyibat, daɗaɗan siffofi da sunaye su koma zuwa ga Allah. Assalamu alayka, aminci ya tabbata a gare ka, ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Assalamu alaina, aminci ya tabbata a wajenmu, musuwa mu bayin Allah wanda suke na ƙwarai. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, da bayin Allah wanda suke salihai. Ala ibadillahi salihina. Ashhadu, na shaida, Allah ilaha illallah, bawa mota da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma annabi Muhammad bawan Allah ne kuma menene, manzon sa ne. Jayyid. To wannan shine. To shine sai ya ce wannan abubuwa da kake tawassuli da shi dan Allah ya karɓi ayyukanka, abubuwa ne masu kyau. Wal amal salih, haka aiki na ƙwarai ana mene, ana tawassuli da shi. Ka kyautata wa mahaifiyarka, ka gyara mata ɗakinta, ka saya mata zani, ka mata ɗinki, sai ka yi tawassuli da wannan, ya Allah, saboda kyautata wa mahaifiyata da ne, ya Allah ka biya mun buƙata na alkhairi. Mun fahimta? Ka sayi littattafai ne ka raba wa ɗaliban ilimi, ka sayi Qur'ani ne ka raba wa mutane su yi karatu, ka gina masallaci ne, ka sayi fili ne ka gina asibiti, ka sauƙaƙe wa al'umma. Dan ka san sadakatul jariya fa ba gina masallaci kawai yake ba. Shi yasa nace mutuwar ƙwaƙwalwa da bushewan tunani yana damun al'ummar Najeriya wasu a cikin mu. Duk yanzu tunaninmu ya riga ya kare ne, duk wanda ya je ya samo kuɗinsa da na halal da na haramun, to ya zo ya gina masallaci.
Waye ya ce ma sadakatul jariya akan gina masallaci kawai ya tsaya? Ina kuka bar asibiti? Ina kuka bar markazul aitam? Cibiya na tallafawa marayu. Ina kuka bari? Ina kuka bar sanya wato ainihin wasu kuɗaɗe a wasu asusu ku ware, ku kira asusun da suna asusun ta'awuni na tallafi? Shi tallafin zai taimaka ne kawai ina kafirai kristoci waɗanda jarinsu ya karye, ku ɗaura su domin ku tallata musu musulunci, ku musuluntar da su. Duk wannan bushewan tunani, macewar ƙwaƙwalwa ta sa masu kuɗi da masu wato ainihin ilimi ba sa da san wannan. Sai aka je aka tare wa mene? Wa ginin masallaci zalla. Kuma alhamdulillah yanzu masallatai da muke da su, ko mutuwa muka yi haka Allah ai ya san mu gina masa dakuna. Kar ya zamo yanzu ginin masallatai da muke masa dirar muke ta ƙoƙarin ginawa masallatai gasa, wannan ba daidai ba ne ba. So muna buƙatan asibiti, maimakon mai kuɗi ku sa shi ya je gina muku mene? Masallaci a tsakiyar anguwanku, tunda akwai masallaci a kaza, masallaci a kaza a cikin anguwannin. To dan me yasa sai masallaci ne da aka kashe mata miliyan 10, a kashe wa asibitin miliyan 5 ko dispensary ne? Ai an rage mala. Miliyan 5 bai kai ya gina wajen da da kwantar ba mala? Ba zai iya samun ɗakuna uku da kwantarwa ba, da gado ba? Za a samu wani malam? A ba kai kuwa za a samu a cikin anguwa dai. Idan aka samu miliyan 5 zai iya gina wajen da za a kwantar da mutum biyu, a ɗan samu ɗan lab ɗan ƙarami, a samu ɗan mene, a samu ɗan medicine store da wajen kwantarwa guda biyu. Ya nemo wani ya dinga taimakawa mutanen anguwa, ana ɗan samun kuɗin shiga kuma ana tallafawa marayun da suke anguwa. Wannan tunanin muke buƙatan yanzu, ba tunanin mu ya ƙare a gina masallaci ga mabarata suna yawo ba. Kamar isharar da jiya muka yi a cikin karatu akan maganar mabarata, ya kamata a nemi hanyoyin da za a sama musu mafita. Sai na ga wani toshashe wai yana cewa wai irin wai karatun da muka yi, irin wayannan malaman da suka zamto ba su da aiki sai cin sadaka, sai bibiyan kofofin 'yan siyasa, suna zagin waɗanda suke tafiya kudu suna shushaina suna yankan farce. To ka je ka nemi malaman da zaka gaya musu haka. A ka neme su, wallahi tallahi, malaman da suke bibiyan kofofin 'yan siyasa, na rantse da Allah, ba na roƙon Allah ya jarabce ni, amma wallahi da in je ƙofar gidan wani ɗan siyasa neman wani abu, wanda Allah ya ɗauki rayuwa na. In baka san ni baka ji yawa. Wallahi da in je ƙofar gidan wani ɗan siyasa ne in tsaya wai zai fito ya zo in nemi wani abu a wajensa, wallahi tallahi gwanda Allah ya karɓi rayuwa na. Yawa, saboda ni jini na na aiki. Ka je ka nemi malaman da zaka gaya musu haka. Ato su ne malamai yan kwaram waɗanda suke bibiyan kofofin yan siyasa, amma babu wani ɗan siyasa da duk kuɗinsa a garin nan da ya isa je ƙofar gidansa ne. Wallahi yayi kaɗan. Insha Allah ta'ala in je ƙofar gidanka, a gwanda talaucin ya kashe ni shine. A wallahi gwanda talaucin ya kashe ni malam shine, amma Allah ya sauke in je ƙofar gidanka. Yawa, wallahi baka da kuɗin da dan je ƙofar gidanka, baka da kuma baka mallaki abin da Allah zai sa in tafi wani gari in je gidanka ba. In ka ga wani abu ya kai ni wajenka, sai dai zumunci na wani abu na daban. Yawa, amma da sunan siyasa in keta cikin yan kwaram in shiga zuwa wajenka saboda neman wani abu na duniya, a Allah bai mun wannan jarabawan ba. Ni na san inda nake daura talauci nan daure shi a bayana. Yawa, a to gaskiya ne ai malam. A sai ka je ka nemi wanda zaka gaya musu haka. Kuma in baka sani ba, ni ko sadaka bana ci, kama sama kanka sauƙi. Ballantana kai tsammanin akwai wani. Idan kuma akwai wanda yake magana cewa ya bani sadaka, in ya rufa min asiri Allah ya tsine masa. Shine kar ya rufa min asiri. Ai a social media yanzu duniya tana kallo nake fada. Duk wanda yake ganin ya ɗauki wani kuɗin sadaka ya bani na ci, in ya rufa min asiri Allah ya tsine masa. Kar ya rufa min asiri, ya fito ya zo ya fada. Kuma duk wani dan siyasan da yake ganin cewa ya gayyace ni in je gidansa, ko kuma na je ni wajensa kwaram, ko ni ya gayyace ni na je ƙofar gidansa, ko ya bani wani abu wanda ni ban fito na faɗa wa mutane akan cewa ya bani ba, kar ya rufa min asiri, ya fito ya zo ya faɗa. Da Allah a kushelanta ya tona min asiri idan ya san na karɓi wani abu a wajensa, ko na ce masa ni zan zo in karɓi wani abu a wajen shi. Yawa, ni zuciya na bai mutu hannan ba. Ba wani dan siyasan da yake da zarra a garin da zai je ƙofar gidansa, wallahi babu, insha Allah, kowaye shi. Yawa, ina faɗan wannan da babban murya ne, ba wani dan siyasan da ya isa je ƙofar gidansa ne.
Ba kuma ina faɗa ne a matsayin cewa a'a ko dan alfahari ko kuma wani abu ba, ina faɗa musu ne ni na san inda talauci na yake. Baka da zarar da naje ƙofar gidanka ko kai waye kai, shine ka je ka riƙe kuɗinka, ni kuma riƙe karantarwa na. Yawa, ba na zo azurta kai ba ne, ba na shiga harkan karantarwa domin in samu motan hawa ba ne ni. Ba ina neman kujeran umra ba ne, ba kujeran aikin haji nake nema ba, ba fama nake da taliya a gidana ba, ba fama nake da mudun shinkafa ba, ni ba na fama da gari ni. Allah ya rufa mun asiri, na fi ƙarfin garin gidana Allah yadda. Shine. So ku saboda kar duk wanda ya gaya muku gaskiya za ku iya zagin sa, saboda kun samu rubabbun malaman da suka je suka mene suka rusa kansu. Shine. To mun faɗa mun sake faɗa, duk wani makaskancin da yake tafiya kudu ya je ya aiki na kaskanci, yankan farce, shushaina, ka saya wa kanka yanci. Babu laifi ka tafi kudu ka je kai sana'a mana idan kana neman kuɗi, amma ka je kai sana'a mai yanci. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, amma duk sana'o'in kaskanci shi kuke yi. Dole sai ka je kudu ne? Ba dole sai ka je ba. Yawa, fada ya tashi a zo a kunna muku wuta, a kona ku, a gasa ku, a muku kisan gilla na banza a wajen neman duniya kuma ba wajen neman lahira ba. Yawa. So shine abin da muke fada. Saboda haka mu wannan rayuwar kaskanci ne muke bukatan yan arewa su bashi. Amma saboda mutuwar ƙwaƙwalwa kaga irin maganganun da suke faɗa na banza da wofi wa mutane.
Idan su san addini ba, ba su koyi karatu addini a wurin, ba sa ibada, ba sa komai.
Shine kai a cikin su akwai wani mutumin da zaka samu ya riga ya tsallaka, wallahi ko sallah baya yi. Ko sallah wallahi ba sa yi. Ba ga sunan a Lagos ba, ka je wajen Alaba mana ka gani. Akwai yaran da suke nan a wajen Alaba ɗin nan, suna nan masu gidajen suna fama da su. Sallah mutum ya sallah ba zai iya yi ba, ba zai yi ba. Yawa. Ga sunan burjik a nan, banda shaye-shaye, kaga mutum da kitso a kansa, sai shaye-shaye, sai saɓon Allah, yawa, sai zinace-zinace, wai ya tafi nema. Nema ne aka ce ka kare a nema ka ba wa karuwai.
Shi ne maganan da ya tambaya manzo Allah ne akan masu zuwa ƙasashen kafirai su tare da neman magani. Haka irin babu shi.
Shine. Saboda haka maganan gaskiya fa guda ɗaya take. Mu fa ba fa muna karantarwa don mu gamsar da wani ba ne, ko kuma kana sa tsammani zan gaya ma abin da ne kwanta a ranka ba ne. A wala in kai haka ka naushi dutse malam. A ka naushi dutse. In dai kana tunanin wai akwai wani karatu da zai zo ni zan iya rufa maka asiri saboda wani abu, a wala ka naushi dutse. Ba followers ba, kowaye kai. Yawa. Ni ba ruwana da followers ɗinka da kana bin karatu ko baka bi, wannan kes ɗinka ne wannan. Yawa. In karatu ya zo ta kanka, wallahi za mu bi ta kanka. Saboda haka ƴan shushaina, ko kuna bin karatun Dutsen Tanshi majalisi, ko kuna bin karatun da muke yi a gefe gefe, wanda suke tafiya suna kaskantar da rayuwarsu a Lagos, ba sallah, ba kula da addini, wallahi ku ji tsoron Allah. Ku dawo garuruwanku, ku zo ku kama sana'o'i. Yawa, ku zo ku bi Allah a nan. Amma idan sana'anka a can, Allah ya kaddara abincinka, kana cikin musulmai ƴan uwanka, yanzu kamar wanda suke yankin Alaba, zaka samu suna cikin wasu Yarbawa ne, musulmai ne, ga masallaci ga komi. Ka je neman abincinka, da ka nemi abincinka ka yi sana'anka. Amma ka je ka tsallaka, ka bar ƴan uwanka shekara 5, shekara 3, shekara 4 ba ruwanka da gida. In ka samu ka bi karuwai, in ka samu ka sha wiwi, in ka samu ka sha shukudai, in ka samu ka yi kaza. Ka je ka gama yawon gyaran takalmi, ka zo ka sayi wiwi ka sha. Ka gama yawon mene? Shushaina, ka zo ka sayi ƙwaya ka sha. Suna nan kansu da kitso. Ka ga mutum yayi baki, dan wulbayro ne, dan dako, amma in ya samo kuɗin ina yake karewa? A wiwi. In ya samo ina yake karewa? A karuwa. In ya samo ina yake karewa? A sukudai. Ka ce ba za a gaya musu gaskiya ba saboda kai kanin ubanmu ne, ba za mu gaya ma ba saboda muna tsoron ka. A'a, to mu ba da ne mu akan haka ba. Wallahi sai an gaya maka. Abin da yake tabbatacce shine ku gyara halinku kawai. Waɗanda suke tashi daga nan arewa su tafi Port Harcourt, suke tashi su tafi ina, su tafi Lagos, suke tashi su je Delta sana'a, Enugu sana'a, ku nemi sana'a mai yanci, sana'an da ba zai jawo muku kaskanci ba, ba zai sa a kaskanta musulmai ba. Akwai sana'o'i da yawa. Idan shushe nan ne, ka samu waje, ka kama hayan waje. Idan ka kama hayan waje, ka gyara wajen, duk mai neman gyaran takalmi ya zo wajen ya kawo gyaran, ka yi charges ɗinsa yadda ya kamata. Yawa. Amma ku kama sana'o'i na kaskanci, sana'o'i na rashin mutunci, ana raina ku, ana raina musulunci, ana cin mutuncin ku, ana zagin yan arewa, ana zagin Hausawa, ana malam Bahaushe kaskancacce, kuma ku ce ba za mu yi magana ba.
Saboda hakan da a gyara, a gyara kawai. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Wanda suke tafiya Lagos Alaba Rago a kaskance, rigima yanzu ana eban ku kaman shara, ana kada ku kaman awaki, ba mutunci, ba aminci, ba abin nan. Haba malam, haba malam, wannan wani irin kaskanci ne wannan? Yawa. Saboda haka gaskiya ne dole mu faɗe ta kawai. Shine in za ku yi zama, ku yi zama mai yanci. In za ku yi zama, ku yi zama na mutunci, ku yi zama na aminci. Yawa, ku zauna inda za ku samu yanci, kuma ka yi sana'a mai yanci. Kuma duk abin da kuka san zai jawo muku zagi na shaye-shaye, na sai da ƙwaya, yawa, na karuwanci, na ƙasƙantattun mata, matan Hausawa ka gansu a ƙasƙance na barace-barace, wallahi ku sallame shi, ku daina tafiya kudu domin yin bara. Domin bara haramun ne. Yadda bara yake haramun a arewa, haka bara haramun ne a kudanci. Wannan magana sai mun faɗa, ko ba za ta yi daɗi ma kowa ba sai an faɗa. Wai har sarkin mabarata ake da shi. A'a malam, sai ka je kudu zaka gani ga sunan. A Lagos zaka ga akwai sarkin makafi, akwai sarkin guragu, har me ne suke da shi, har association suke da shi, organization suke da shi na mabarata. Kuma ku ce ba za a gaya muku ba. Ka tashi tun daga Bauchi ka tafi ina, ka tafi Lagos, wai ka je wai bara ne kai ka bara. Ka tashi tun daga Kano ka tafi Lagos, wai bara ya kai ka. Ka tashi tun daga ina, tun daga Gombe ka tafi Port Harcourt, wai bara ne kai ka. Ka tashi tun daga Bauchi ka tafi har Delta, amma ka je bara ne. To wallahi ka tuba, ka kuma dawo ka zo ka nemi sana'a. Ka dawo ka zo ka nemi sana'an yi. Yawa, ka dawo ka zo ka nemi sana'an yi. Saboda haka dole ne mu faɗa muku gaskiya kawai, maganar gaskiya kenan. Wannan shegiyar bara da mutane suka ɗauke ta a matsayin addini, wallahi ba addini ba ne. Kuma duk wanda ya mutu yana yin ta zai je tare da Allah. Man sa'ala an-nasa takassuran innama yas'al li nafsihi jamra. Ga hadisi nan da Imam Ahmad ya rawaito, ya ce dukkanin mabaraci zai tashi ne ranar tashin alkiyama wa laysa fi wajhihi muz'ata lahmi, a fuskansa babu tsokan nama. In ka tashi ranar tashin alkiyama kaga mutum kwarangwal na tafiya dubi dubi, kwarangwal, ba nama daga sama har ƙasa, to mabaraci ne, mabaraci ne. Duk wani mai bara kwarangwal zai tashi, kashi jikinsa ba nama. Kuma ba za ga muku gaskiya ba saboda ana jin tsoron ku ko mene? Akwai fa mutumin da a Kwatano, Benin Republic, a Kwatano aka taba gwada mun shi, ya kai kusan shekara 9 a Kwatano, sana'arsa kenan mene? Bara a wancan lokacin. Ko ka san idan ya tashi zai dawo wani lokaci sai ya sayi mota daga Kwatano ya shigo da ita Najeriya. Shi fa bai da wata sana'ar da ya wuce mene? Wannan bara. A zango ga sunan mabarata sun cika zango a wajen. Ga sunan a Sokoto ba su da aiki sai bara. 'Yan Najeriya suka je can bara ne ya kai su. 'Yan Nijar sun fito daga Nijar bara ne ya kai su. Wannan shegiyar bara ba addini ba ne, ba za ga mutane gaskiya ba kenan. Wallahi bara ba addini ba ne, kuma duk wanda ya mutu yana bara wallahi san me ne zai faɗa wa Allah. Ka tsallaka wani ƙasa, ga sunan a Lome, ga su a Togo suna bara, ga su a Ghana mutum ka gan shi yana bara, ga su Burkina Faso mutum, ga Cote d'Ivoire mutum ya tsallaka ma bara ne ya kai shi. Har Saudiya yanzu idan ka tsallaka akwai mabaraci fa can, sana'arsa kenan bara. Zai yi biza ya biya kuɗin jirgi, a masa kuɗin jirgi ya tafi, da kuɗin baran zai biya kuɗin jirgin da ya karɓa a nan, kuma ya ci gaba da baran a can. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za ga mutane gaskiya ba. Saboda haka bara ba addini ba ne. Wallahi bara ba addini ba ne, kuma ba inda manzo Allah ya ce ka je ka riƙe bara a matsayin sana'a. Yawa, idan fitina ta same ka na baka da shi, ka je kai ka roki mutum, kana samu ka kame, kana samu ka kame. Kuma dole mu dawo da taimakon junanmu a tsakanin ƴan uwanmu. Wannan shine abin da muke kira akai, mu taimaki junanmu, mu ji tsoron Allah. Amma wannan shegiyar sana'a, shegiyar sana'a, sana'a ta ƴan wuta, bara sana'an ƴan wuta, bara sana'an ƴan wuta ne. Duk wani mabaraci ya san wannan, bara sana'an ƴan wuta ne. Duk wanda yake fitowa ya je kofofin mutane, yawa, a ba su na annabi, in kuma suka ce a ba su na annabi kuma sai su ce wai Allah ya kai gaban annabi. Kenan Allah na aikin annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga talauci, ga shirka, ga mene, ga sabon Allah, gashi kuma in ka mutu wuta da ka je. Saboda ka bata addinin Allah, ka bata sunan Allah, ka bata sunan Annabi Muhammad, ka ɗauki hakkin Allah ka bawa annabi, ka ɗauki hakkin annabi ka bawa Allah.
To sai ka karɓa kai aiki, ka karɓa kai amfani da shi. Wannan babu laifi a kai. Amma mutum ya zauna shine tafiya Abuja, ya kuɗin mota ya tafi Abuja, ya je ebo kasansa ya dawo, kuma dan bai da kunya ya zo yana maganan cewa wasu suna kwara. Shi yana jin tsoron Allah kenan malam? Yawa. Yayi sai ce yayi zai zo yayi al-aqlu bi shafa'a ne? Yayi sai wazi akan haka? Al-aqlu bi dini. Allah ya sawaki. Saboda haka wannan mummunar ɗabi'a, bara shegiyar sana'a ce. Bara mummunar ɗabi'a ce. Hausawa ku saya wa kanku yanci, ku nisanci bara da raraka, ku nisanci kwaram da maula, ku nisanci kaskantar da kai. Allah ya shiryar da mu. Na'am mala.
Shi wannan wanda yake magana cewa mabarata yanzu ya nuna mana inyamuri ɗaya ko bai rage ɗaya da yake zuwa yake sana'ar kaskanci a arewa. Duk wancan kasuwanni mana iko.
Na'am.
Sana'a ne.
Sana'a idan kaga wannan magana alahida, abin da mala yake faɗa ya ce su waye wanda suke magana, ana magana kan Hausawa suna kaskantar da kansu su koma bara, suna bara a nan. Ka tambaya ka ji Yarbawa da suke fitowa daga kudu da wato Inyamurai da suke fitowa daga ƙasashen su da wayannan igala igala din, duk wanda zai zo zai yi ƙoƙari ne yi noman doyansa, ya samu me, ya samu jarin da zai riƙe a hannu, sai ya taho da sana'ansa mai kyau a nan, sai ya zo yana harkansa. Amma ku ba ku da aiki sai dai ku tafi can ku je ku yi bara wa mutane. Da bara za ku rayu? Kaskanci ne wannan. Kuma mu walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Wai aka amene a gaban kafiri ba, kafiri emeka mabaraci zai zana yana cewa a ba mu dan albarkan annabi maula, ba mu dan albarkan annabi maula. Subhanallahi. Shi wa? Shi fa emeka ina ruwansa da annabinka? Ya san annabinka? In ya san annabinka zai zamo emeka? Kuma da shi da ka zo ka roƙo ma da sunan annabin fa shirka ne. Kuma ka je gaban kafiri kake roƙo da sunan annabi. Duk wannan kaskancin ana yin sa fa a ƙasar nan kuna kallo. Wannan ba zai taba muku ne ba, wannan ba zai sa zuciyanku ya daci ba. Ba zai sa zuciyanku ya yi daci ba. Wallahi mabarata ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan shegiyar sana'a da kuka kama ta, ku je gaban arna ku roƙe su da sunan Allah da sunan annabi, ba su san Allah ba, ba su san annabi ba. Ku je shagon arni Joseph ku roƙe shi da sunan annabi, bai san Allah ba, bai san annabin ba. Kuna kaskantar da mu, kuna wulaƙanta mana addini, kuna zubar mana da mutuncin mu ƴan arewa, kuna zubar mana da kimar mu. Wallahi tallahi wannan ba karantar addini ba ne. Wallahi ba karantar addini ba ne. Wallahi wannan karantarwa ne wanda ya saba wa addinin musulunci. Babu inda musulunci ya ce ka je ka tsuguna kana roƙon arni, babu shi. Tsakaninka kai da arni babu maganar kaskanci. Ya riƙe addinin sa, ka riƙe naka. Yawa. Nahnu qaumun ne a'azzana Allahu bil Islam. Mu mutane ne da Allah ya ɗaukaka mu da musulunci. Musulunci na da yanci, na da yanci, na da kima, na da daraja. Kun jawo mana raini, kun jawo waɗanda ba su kai su raina ba sun raina mu. Wanda bai kai ya gaya mana magana ba ya gaya mana magana. Ko a Hausa ka zo ake magana sai sun zage mu. Mabarata a cikin mu suke, makaskanta a cikin mu suke. Ku zo ku turo yaro. Yanzu kwanakin baya akwai wani yaro da ya zo yake bara kofan shago na, ya zo a lokacin yake bara akan cewa wallahi ya ce wallahi wuninsa tun jiya bai ci abinci ba har washi gari. Yaron na fa bai wuce shekara 9 ba aka kawo shi karatu. Shekara 9 ka zo ka ajiye yaro, baka san cinsa ba, baka san shansa ba, baka san wajen kwanansa ba. Wai da suna ya zo karatun allo. Waye ce karatun allo idan da a yi shi dole mutanen gari za su ce maka da yaro idan da yi karatun allo? Waye faɗi wannan? A ina manzo Allah ya faɗi wannan? Dukkanin magabatan nan sauransu wa'anda suka yi yawo wajen karatuttuka su Imam Shafi'i, duk wanda zai tafi karatu wani gari da guzarin abincinsa akan dokinsa. Haka Imam Shafi'i yake, haka Imam Abu Hanifa yake, haka suka yada addini. Yawa. Haka suka yada addini. Imam Warshu ya baro garinsu ya zo gaban Imam Nafi yin karatu a gabansa, amma lokacin da ya zo gabansa da guzurinsa ya zo. Da guzurinsa a jikinsa, Warshin da kuke karantarwa, Warshin da ya zo wajen malaminsa Imamu Nafi da guzurinsa ya baro garinsu ya zo. Amma yau malaman allo sun mai da harkan bara ta zama harka ce ta addini, harka ce ta cin abinci. Yara an mai da su a wulakance, a kaskance. Yaro kaga ubansa na da shanu 10, shanu 30 a ƙauye, amma an kawo shi nan ya zo yana bara, sai abin da aka ci rubabben abinci a bashi. Rubabben abinci a nan za a bashi.
Ka zo ka zubar da abincin da ya kwana ya jike, amma yaro zai zo ya kwashi a ƙofar gida ya ci. Wallahi malam, cikin almajirai fa a nan a cikin anguwa, wallahi akwai lokacin da an zubar da abinci, jikakken abinci aka zubar, yaron nan yunwa ya ritsa shi, ya rasa yadda zai yi. Wallahi jikakken abincin nan wanda karnuka ne na cikin anguwa ake zuba musu suke ci, yaron naka zo ya tattara shi. Me zai ci? A ina zai samu? Tukunna yaran cikin gida ma suna koshi ne yanzu? Ba haƙuri ake yi ba? Duk waɗannan fa wannan tunanin, macewar ƙwaƙwalwa, gurɓacewan tunani malam yana nan a cikin mutanenmu, wai kuma kar a gaya musu. A bar su kawai, a bar kowa ya abin da yake so. Shikenan. A bar kowa ya abin da yake so. Saboda ba a son gaskiya, kar ka faɗa mutane gaskiya, saboda kar su zage ka, to ka je ka zage mu, amma sai an gaya maka. Shine wallahi wannan gurɓacewan tunanin, wannan macewan tunanin, wallahi dole ne Hausawa musu san ina yake musu ciwo malam. Yawa. A nan jikin masallacin mu fa, wallahi na taba fitowa na samu wani yaro yana kwance a gefen masallacin nan, ya kasa tashi, zazzaɓi ya rufe shi a wajen. Magana da ƙyar yake, bakin sa na bari far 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 far. Malamin bai san ina yaji ba. Kai ubansa ka zo ka jefar da shi. Ina ƴan uwansa? Ƴan uwansa sun kama hanya sun tafi abinsu, sun bashi yana kwance a wajen. Zazzabi ne ya rufe shi na typhoid. A lokacin wani makwabci na fito muke magana, yake cewa na ɗauke shi, na ce a'a. Ya za ka yi ka zo ka ɗauki yaron da baka san in ka ɗauke shi ya mutu a hannunka ba? Ka ce me? Ai iya abin da za mu iya masa shine kawai je mu siyo magani ka bashi paracetamol ya sha, abin nan ɗinsa ya indicating ɗin inda za a samu makarantarsu. In malamin su bai da kuɗin jinya, in za mu iya ba da wani abu bayar akan shi asibiti. Amma ka ɗauke shi je mutu a hannunka ka ce mene? Yawa. To fa halin da ake ciki kenan. Saboda haka iyayen da suke ƙauye da kuke kawo ƴaƴanku almajiranci garin nan, kuke kawo ƴaƴanku almajiranci ƙauyuka, kuke zuwa ku je ku zubar da su, wallahi tallahi Allah zai tambaye ku. Manzo Allah ya faɗa, ma min abdin yasrihi Allahu ra'iyatan falam yuhita bi nasihatin illa da mijra'iyatal janna. Babu wanda zai zo ya ɗauki wani ya Allah ya baka abin kiwo ka zo ka watsar da wannan abin kiwon, wallahi ka mutu face sai baka ji kamshin aljanna ban ji manzon Allah. Saboda haka wannan macewar ƙwaƙwalwa, gurɓacewan ƙwaƙwalwa, gurɓacewan tunani, bushewan tunani da yake damun mutanenmu na 'yan arewa wanda ba sa so a gaya musu gaskiya. ‘Ya'ya a watse, a zo a yi ta aihuwa kamar tsutsa, ka mutu ka je Allah ya nitsa ka a wuta, saboda ka kasa mene? Ka kasa riƙe ‘ya'yan yadda ya kamata, ka kasa treating ɗinsu, ka ebe su ka zo ka watsar da su kamar shara a cikin gari. Baka san wajen kwanan su ba, baka san kuɗin komansa ba, baka san kuɗin kaza ɗinsa ba. Wallahi ka mutu zaka je ka tarar da Allah. Allah zaka je ka tarar da Allah. Zaka je ka tarar da Allah. Saboda haka karatun allo ba adiresin ɗin karatun allo muke ba. Karatun allo abu ne mai kyau, amma a zo da abincin yaro. Ka zo da abincinsa, ka ba da kuɗin abincin shi, ka ba da kuɗin maganinsa, yawa. Ka saya masa kaya, ka saya masa kaya. Ka zo ka yi hira da mutanen cikin gari tukunna, gidan da ake da shi ne ake ci sau uku yanzu. Kowane gida ne ake ci sau uku a koshi kullum. To ta ina yaron cikin gida bai ci ya koshi ba, ta ina almajiri ya samu a yanzu? Wai ta ina almajiri ya samu mala? Ta ina almajiri zai koshi, yaron cikin gida bai ci ya koshi ba? Ku yi faɗa wa kanku, ku yi faɗa wa kanku. Wannan macewar ƙwaƙwalwa da mutanenmu suke fama da shi, bushewar tunani, wallahi dole ne a gaya muku gaskiya kawai. Duk inda a gyara kawai a gyara, shine kawai gaskiyar magana. Ita ce kawai gaskiyar magana. Amma wallahi kuna jawo mana zagi, kuna jawo mana kaskanci. Kuma wallahi wannan makarantar addini ba ne. Addinin mu bai ce ka je ka zama mawaraci ba, bai ce ka zo ka watsar da yaro a cikin gari ka kama gaban kanka ba. Ba karantarwar addini ba ne wannan. Allah ya sawake, Allah ka shiryar da mu. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce at-tawassul al-mashru, tawassuli na shari'a, huwa at-tawassul bi asma'illahi wa sifatihi, shine tawassuli da sunan Allah da siffofinsa, wal amali salihi, da kuma aiki na ƙwarai, wa talabi du'a'i min al-ahya'i, da neman addu'a a wajen rayayyu as-salihin wanda suke bayin Allah na ƙwarai. Babu laifin kana kyautatawa mutum zato ka sai maka addu'a. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye masu kyau, daɗaɗa ku roke shi da su. Ai ud'u Allah ta'ala, ku roki Allah da wannan sunaye, mutawassilina ilaihi, kuna masu neman tawassuli da neman wato ainihin kamun kafa da wayannan sunaye, bi asma'ihi alhusna, da sunayensa wanda suke masu kyau. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhalladhina amanu, kun kuka imani, ittaqullaha, ku tsoraci Ubangijinku, wabtagu ilaihi alwasilata, ku nemi wato ainihin kamu ta wajensa, wajahidu fi sabilihi, ku yi jihadi wajen ɗaukaka kalman, wajen ɗaukaka wato ainihin Hanyarsa shine kalmar la ilaha illallah. La'allakum tuflihuna, Allah ya ce sai ku rabauta. Ai taqarrabu ilaihi bi ta'atihi, ku nemi kusanci gare shi da yi masa biyayya, wal amali bima yurdihi, ku je ku yi aiki domin neman yardan Allah, ku yi aiki domin neman yardan Allah. Saboda haka ana aiki ne domin a nemi yardan Allah. Wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce as'aluka, manzo Allah ya ce ina roƙonka ya Allah, bi kulli ismin huwa laka, dukkanin wani suna wanda yake naka ne, sammaita bihi nafsaka, wanda ka kiraye kanka da shi. Saboda haka da wannan Allah ake roƙon Allah madaukakin sarki. Sai rawahu Ahmad an Abdullah ibn Mas'ud. Wa qawluhu lis-sahabi, faɗin manzo Allah wa sahabi allazi sa'alahu, wanda ya roke shi, muwafaqatahu fil janna, akan manzon Allah ya roƙa masa ya dace da gidan aljanna. Kala, sai manzo Allah ya ce masa, fa inni ala nafsika bi kasrati sujudi, to ni ma ka taimake ni da kanka wajen yawan yin sujjada, wajen yawan yin addu'a, wajen yawan yin addu'a da yawan ibada. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito ar-Rabi'ah bin Ka'ab, daga Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami, ai as-salatu wa hiya min al-amali salih, ya ce karo ka taimake ni da yin salati da kuma aiki na ƙwarai. Ai as-salatu ana nufin al-amal salih, aiki na ƙwarai. Wa ka qissati ashabil gar, kaman kissan wayanda suka shiga kogo, alladina tawassalu bi amalihim as-salihah, wayanda suka yi tawassuli da aikin su na ƙwarai. Da yayi tawassuli da matan da ya kaurace mata a lokacin da ta zo neman taimako, ya ce sai yayi zina da ita, kuma ta amince, daga baya kuma ya ki yadda, bayan ta ce masa ji tsoron Allah, ya bata ya haƙura. Sai wanda ya taimaki iyayensa, ya kawo abinci, sai da ya tsaya suka farka tukunne ba su kafin ya kai wa iyalansa. Na uku, wanda ya kiwaci kuɗin aiki na wani, ya saya masa dabba guda ɗaya suka zamo garke, kuma sannan ya zo ya tattara sai tafi ba tare da ya masa godiya ba, kafin tukunna wannan kogo sai ta buɗe. To wayannan tawassulai wayanda aka yi su, fa farraja Allahu anhum, Allah madaukakin sarki ya buɗe musu hanya suka fita. Wannan tawassuli ne wanda yake tabbatacce. Wa yajuzu tawassulu bi hubbillahi, saboda haka ana yin tawassuli da son Allah, kace ya Allah, dan son da nake maka, Allah ka taimake ni akan kaza. Wa hubbina lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, soyayyen da muke wa manzon Allah, ya Allah, dan soyayyen da muke wa annabinka, Allah ka mun kaza. Wannan ya halatta. Wal awliya'i, ya Allah, soyayyen da muke yi wa, soyayyen da muke maka da soyayyen da muke yi wa manzonka da soyayyen da muke yi wa bayinka na ƙwarai, ya Allah ka biya mana bukatunmu. Amma dai ba su kake roƙa ba, kake roƙa? Li'anna hubbana lakum min al-a'mali salih, domin son Allah da son manzon Allah da son bayin Allah na ƙwarai aiki ne na ƙwarai, amma kuma ba a baka daman ka roƙe su ba. Wa za ka roƙa? Wane ne za ka mai da al'amarinka zuwa gare shi? Shine Allah madaukakin sarki. Wannan shine cikakken tauhidi, cikakken tawassuli, kamar da malam ya ishara a nan. Kuma ina ga insha Allah ta'ala nan ya kamata mu tsaya, at-tawassul al-mashru. Insha Allah muka zo sati na gaba sai mu karanta at-tawassul al-mamnu, tawassulin da shari'a ta hana, wanda idan mutum ya zama mushriki. Allah ya kiyaye, Allah ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.